Bakinka alƙalinka.
Kowa ya sani, in dai kana maganar siyasar Najeriya ko kana maganar siyasar Afirka, dole Kano ce ta ɗaya. Kano ce take da tarihi na manya-manyan mutane waɗanda suka shuɗe, waɗanda suka kare haƙƙin al'ummata.
Shi kenan, ta faru ta ƙare a jihar Kano, an ɗinka an ɗinke.
Wannan sanata sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan a yanzu idan ka kawo shi takara daidai da na kansila a ward ɗinsa, wallahi ba zai samu ba. Ya riga da yayi failing, yayi failing, yayi failing. Mutumin da a mazaɓarsa ma bayi da gidan da zai kwanta sai a garin Jos. Ballantana ka ce ka kawo shi gwamna a jihar Bauchi, local government bakwai.
A sha haba dai, mai girma sanata.
Ku je nan bode mai aduwa, za su gaya muku, sai tirela 30, 40 ta alkama ta zo ta wuce. Kun ga wannan, mu ake kashewa, mu ake lalata, mu ake so mu ci gaba da zama almajirai 'yan ta'adda.
Waɗannan da ma wasu da yawa za ku sha su, amma kafin nan, albishirinku. Jama'a, barkanmu da warhaka, muna muku ahalan wa sahalan da kasancewa da mu a wannan shirin siyasa a zamanance wanda muka yi wa laƙabi da Bakinka Alƙalinka kashi na biyu. Bakinka Alƙalinka shiri ne da ke tattauna batu irin na siyasar Najeriya, kai har ma da na duniya baki ɗaya, kan irin walƙadami da walle-walle da ke gudana a sassan siyasar ƙasar nan da manufar kawo sauyi mai ma'ana da inganci wurin hukunta kowa da alƙalin bakinsa. Harith Ishaq Mai Gula ne ma'aunin alƙalin bakin naku, na kuwa shirya tsaf domin kawo muku dambarwar siyasar Najeriya da na ƙetare. Kafin ku gutsuri goron albishirin naku na yau, sai mun leƙa labaran siyasar Najeriya da ma duniya. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya reshen jihar Zamfara ta musanta yi wa rikakken ɗan bindigar nan Bello Turji rajista a matsayin mamban jam'iyyar. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar a Zamfara, Yusuf Idris Gusau, ya fitar, ya ce ɓata gari ne suka ƙirƙiro da katin na bogi domin ɓata wa jam'iyyar suna. Hankalinmu ya kai ga wani katin jam'iyyarmu na bogi da ake yaɗawa ɗauke da hoton Bello Turji, inda ake cewa an yi masa rajista a jam'iyyarmu. Wannan ba gaskiya ba ne, in ji sanarwar. Yusuf ya ce idan aka yi duba da tsanaki za a iya gane cewa katin na bogi ne. Babu wani mutum da za a iya yi wa rijista ba tare da lambar katin ɗan ƙasa ba, wanda shi kuma Turji ba shi da ita. Don haka ƙoƙari da wasu suke yi na shafa wa jam'iyyar baƙin fenti bai yi nasara ba, in ji kakakin jam'iyyar ta APC a Zamfara. Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa wannan kati na bogi da ake yadawa na da alaƙa da wani Babangida Aliyu Shinkafi, wanda aka dakatar a baya-bayan nan daga shiga shirin yin katin latironi na jam'iyyar a jihar saboda wasu ɗabi'u mara kyau da yake nunawa. An kuma alakanta shi da katin ne saboda a shafinsa na Facebook aka fara ganin katin jam'iyyar. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na kan turbar komawa wa'adi na biyu a zaɓen shekarar 2027. Ganduje ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumunta na X, inda ya yaba da matakin gwamnan na sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Ganduje ya ce shigowar gwamna Abba cikin APC zai ƙara ƙarfafa jam'iyyar a jihar Kano da ma Arewa gaba ɗaya. Yana mai jaddada cewa haɗin kan manyan jagororin jam'iyyar zai taimaka wajen tabbatar da nasara a zaɓuka masu zuwa. A jiya Litinin ne dai Gwamna Yusuf ya kammala komawa jam'iyyar APC a hukumance bayan watanni na raɗe-raɗin siyasa da hasashe kan makomarsa. An gudanar da taron sauya shekar gwamnan ne a wani ƙwarya-ƙwaryan biki da aka shirya a gidan gwamnatin jihar Kano, wanda ya ja hankalin manyan 'yan siyasa da magoya bayan jam'iyyar. Mahalarta taron sun bayyana komawar gwamnan a matsayin babban sauyi da zai sake fasalta siyasar Kano gabanin zaɓen 2027.
Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya bayyana yadda ta kaya tsakanin Shugaba Bola Tinubu da jagoran APC a Kano kan shigowar Gwamna Abba Kabir Yusuf. Sanata Barau ya bayyana cewa Shugaba Tinubu ya umarci jagoran APC a Kano da su ba Gwamna Abba Kabir Yusuf cikakken goyon baya gabanin shigowarsa jam'iyyar. Sanata Barau ya bayyana hakan ne yayin tattaunawa da manema labarai wadda ya sanya bidiyonta a shafinsa na Facebook a ranar Talata 27 ga watan Janairun 2026. Ya ce Shugaba Tinubu ya shawarci masu ruwa da tsaki na APC da su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnan tare da kaucewa duk wani abu da zai iya ɗauke masa hankali daga sauke nauyin shugabanci yadda ya kamata ga al'ummar jihar Kano. Babu shakka ya gaya mana mu je mu zauna mu yi aiki tare da gwamna, kuma dama uba na gari abin da zai faɗa kenan, tunda yana da kishin Kano, yana da kishin Najeriya. Ba shakka ya gaya mana a je a zauna a yi aiki tare kuma a taimaka masa. Duk uba zai yi jan hankali ga 'ya'yansa. Dama can a wannan tafarkin nake, ai tun da ya shigo jam'iyyar mu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya da shi, in ji Sanata Barau Jibrin. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan ya ce dole ne APC a Kano ta mai da hankali yanzu wajen tallafawa Gwamna Abba Kabir Yusuf domin ya yi nasara, yana mai jaddada cewa haɗin kai a cikin jam'iyyar shine mabuɗin samun ci gaba. Barau ya ƙara da cewa bayan shigowar gwamnan APC, duk wata fafatawa ta siyasa da muradun ƙashin kai a cikin jam'iyyar ya kamata a ajiye su gefe domin tabbatar da kwanciyar hankali da ci gaban jihar. A cewarsa, hana gwamnan damar samun wa'adi na biyu zai lalata ƙoƙarin da ake yi a halin yanzu tare da kawo cikas ga harkokin mulki a jihar.
Bakinka alƙalinka.
A ranar 26 ga wannan watan Janairun shekarar 2026 ne Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Gida-Gida, ya dangwarar da shahadarsa ta jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC, inda yake bayyana wa al'umma a wajen taro dalilinsa na faucewa da kuma yunkurawa a cikin sabuwar jam'iyyar APC.
Yau Litinin 26 ga watan Janairu 2026, yau gwamnan ku Abba Gida Gida ya koma APC. Muna so mu nuna muku kuma kasudin dawowar wannan jam'iyya. Kowa ya sani, in dai kana maganar siyasar Najeriya ko kana maganar siyasar Afirka, dole Kano ce ta ɗaya. Kano ce take da tarihi na manya-manyan mutane waɗanda suka shuɗe, waɗanda suka kare haƙƙin al'ummata, aka yi gwagwarmayar siyasa. Haka Kano ce take da wanda suke a yanzu, kuma duk Najeriya babu jihar da take kawo ƙuri'a irin jihar Kano. Kanan nan da ita ce tilo. Kanan nan an samu rabuwa kala-kala saboda siyasa. Al'ummar jihar Kano ke wahala in ana rigimar siyasa. Al'ummar jihar Kano da ake kashewa, su ake raunanawa, su ke ake samu ake sa a cikin wahala. Ana da gwamnatin tarayya, wacce gwamnatin tarayya nan tana so ta taimaki kowace jiha. Saboda bambancin jam'iyya, dole ne a ce an bar Kano a baya. Shin ya kamata mu ci gaba da zama a irin wannan yanayi? Shin saboda me kuka zaɓe mu? Ba don mu ci gaba da muku ayyuka na alkhairi ba, ba don mu sama muku sauƙi na rayuwa ba, ba don mu haɗa kai da gwamnatin tarayyar a samo muku ayyuka na cin gaba ba? Idan mun zauna, da yaya abubuwan alkhairi za su shigo muku? Da yaya za mu iya kare haƙƙunanku?
Daga nan kuma mun jiyo tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ƙara tabbatarwa da gwamnan cewa shine jagora a Kano, kuma da tabbacin shine ɗan takara a kakar zaɓen 2027 mai zuwa.
APC babu rigima a cikinta. Na tattauna da manya-manyan shugabanni na APC a jihar Kano wanda suka yi takara 2023 na gwamna da mataimakin gwamna, suna murna da zuwanka, kuma sun tabbatar mun ba za su sake takara, ba za su yi takara tare da kai ba. Sannan kuma sauran masu buƙata wanda suke so su yi takara APC sun tabbatar mun cewa.
Zagaya Bauchin Yakubu, inda aka jiyo wani mai rajin kare muradun jam'iyyar APC a Bauchi, wato Abubakar Adamu Keke, inda ya dako tsalle yana ta alfarmar siyasar sanatan Bauchi ta Kudu tare da kare muradun Alhaji Bala na Wunti. Ga dai yadda tattaunawarsu ta kaya tare da wakilin 'yar jarida a jihar Bauchi, wato Ismail Abubakar.
Kirana da zan yi ma al'umman jihar Bauchi shine muna da shugabanni guda uku. Akwai Dr. Muhammad Ali Pate, ya kawo ayyukan ci gaba ma jihar Bauchi iri-iri. Akwai Dr. Bala Mai Jama'a Wunti, shi ma ya kawo irin nasa ci gaban ma al'umman jihar Bauchi iri-iri. Sanata na Bauchi ta Kudu, shi kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shi bai kawo abinci gaba?
A'a, sanatan da mu muka zaɓe shi aka kawo shi jihar Bauchi domin ya gudanar ma al'umman jihar Bauchi ayyuka irin na demokuraɗiyya wanda al'umma da su mora. To bai yi ko guda ɗaya ba a jihar Bauchi. Daidai da rijiyar burtsatse ƙwaya ɗaya ba za ka kawo mun a local government guda bakwai ka ce shi ya tone ba. Bai gina firamare ba, bai gina asibiti ba, bai yi hanyar burji ba, bai saka transformer ba, bai saka sola sola ba. To ta ina za ka kawo irin wa'innan gwamna a jihar Bauchi? In ka kawo irin wa'innan gwamna a jihar Bauchi, to fa jihar Bauchi ta koma baya baya baya, sai dai kuma al'umman jihar Bauchi mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayin da kake waɗannan bayanai a shirin da kai a baya, sun fito sun ce idan kana so su nuna maka irin ayyukan da shi sanatan Bauchi ta Kudu ya fa, a shirye suke. Kai kuma ka ce har yanzu ba wanda ya zo ya ce maka ga abu ɗaya da yi, to ka je su nuna maka mana.
To alhamdulillah, sanata na Bauchi ta Kudu, in dai kai dan al'umman jihar Bauchi ne, local government bakwai ɗin nan ka san ya gaza, ya gaza, ya gaza, ya gaza. Wannan sanata sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan a yanzu idan ka kawo shi takara daidai da na kansila a ward ɗinsa, wallahi ba zai samu ba. Ya riga da yayi felin, yayi felin, yayi felin. Mutumin da a mazaɓarsa ma bayi da gidan da zai kwanta sai a garin Jos. Ballantana ka ce ka kawo shi gwamna a jihar Bauchi local government bakwai. Shi yasa muke ganin mu muke kira ga wa'innan 'yan takarkaru guda biyu, da shi minista Dr. Muhammad Ali Pate da Dr. Bala Mai Jama'a Wunti, a cikin sunan a yi yarjejeniya, minista ya kawo ci gaba ma jihar Bauchi, ya ci gaba da kawo ci gabansa a kujeransa na minista. Dr. Bala Mai Jama'a Wunti, wannan bawan Allah kai ga ne, ya gina masallacin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya, muna alfahari da ita. Ya kewaye mana masallacin Idi na jihar Bauchi, ya zama na sai dai mu yi alfahari da ita. Ya zo ya gina, yana kan gina masallacin 'yan izala na Gwallaga, shi ma abin mu yi alfahari da shi. Still kuma wannan bawan Allah ya kewaye makabarta na jihar Bauchi, ya gyara ta, ya sirrinta ta, wanda ko da lokacin damuna ne idan ruwa ya tsaya ma al'umma akan ce a tafi makabarta a duba kabarurrukan da suka burma, waɗanda suka yi ƙofa, burage da sauransu suke shiga, ku gyara su domin a samu ruwan sama. To alhamdulillah, Dr. Bala Mai Jama'a Wunti ya yi irin wa'innan ayyukan ci gaba, sai dai mu yaba, mu yaba, mu yaba.
Wasu suna cewa shi fa Bala Wuntin nan da kake ta magana, idan ba lokacin azumi ba ko lokacin sallah ba a ma sanin yana nan, kuma gashi kana ta faɗin ayyuka daban-daban da ma ba san su.
A to alhamdulillah, idan kai ɗan jihar Bauchi ne, ka san lokacin shugaba Muhammadu Buhari an fara tona rijiyar man fetur na jihar Bauchi. Kuma wannan aiki, wannan sabuwar gwamnati aikin nan ya zo ya tsaya. Yana ɗaya daga cikin shugabannin NNPC da suka fito suka janyo hankalin mai girma shugaban ƙasa da shi ministan man fetur a dawo a ci gaba da wannan aiki a jihar Bauchi. Kaga aiki ne ma arewacin Najeriya, ba ma zallan jihar Bauchi ba. To irin wa'annan a ce mun kawo su gwamna a jihar Bauchi, sai dai san barka. Mu muna masa fatan alkhairi kuma muna kiransa kurakuran da yi su a baya mu ya bar shi a can, ya zo jihar Bauchi ya riƙe mana mulkin jihar Bauchi shekara na 2027 in Allah kai.
Al'umman jihar Bauchi sun
Alhamdulillah, al'umman jihar Bauchi lungu da gida, tsaffi da yara, birni da ƙauye, al'umman jihar Bauchi suna masa fatan alheri domin ya dawo gwamna a jihar Bauchi shekara na 2027 insha Allah.
To gashi lokacin ya zo, har yanzu ba ku da jami'a.
Alhamdulillah, Dr. Bala Mai Jama'a Wunti kowa ya sani dan jam'iyyar APC ne. Mutumin da matan shugaban ƙasa take ce masa ka gaggauta zuwa jihar Bauchi ka je ka yanki katin zama dan jam'iyya a jihar Bauchi domin ka fito takara a jihar Bauchi. To mu alhamdulillah, alhamdulillah, Dr. Bala Mai Jama'a Wunti.
Bakinka alƙalinka.
Har ila yau dai a dambarwar siyasar jihar Kano, an jiyo Honorable Suleiman Sani Dala, Tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Dala, inda yake nuna adawarsa akan ficewar gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda suke nuna rashin jin daɗinsu bisa komawarsa jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, da kuma tabbatarwa da al'ummar jihar cewa suna nan tare da mai gidansu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso duk wuya duk rintsi. Wakilin 'yar jarida Aminu Dala ya jiyo mana ta bakinsa.
Mun yi gwagwarmaya, mun yi yaƙi, mun yi jihadi, mun sadaukar da dukiyoyinmu da lokacinmu da kuɗinmu da lafiyanmu da rayukanmu, mun gina wannan gwamnati. Amma unfortunately, abin takaici, abin Allah wadai, mun ba mu taɓa sa rai cewa Abba zai ci amanar ba ma jagoranmu da ya tsayar da shi ba, wanda ya ɓata da mutane sama da mutum 1000 saboda ya faranta masa rai, saboda ya biya masa buƙatarsa. Ba ma ya ɓata da shi ba, mu ma ba mu sa ran Abba zai ci amanar mu ya ɓata da mu ba. To amma ba mu yi mamaki ba, saboda tun da aka kafa gwamnatin, mu da muka yi gwagwarmaya, muka kwana muka yi ni akan titi, muka yi kwana uku huɗu ba mu yi wanka ba, ba mu yi bacci ba, ba mu yi wani abu tartibi a rayuwarmu ba lokacin wannan yaƙin neman zaɓe, sai da muka tabbatar da mun kafa gwamnati. To an watsar da mu, ba mu amfana da komai ba tsawon shekara 3. Jihar Kano ba ta amfana da komai ba a tsawon lokacin da ya ɗauka na aiki da ya fara, na aiki da ya shigo. To mu ba mu yi mamaki ba dama, domin muna sa ran cewa dama tsarin aikin, tsarin mulkin sa tsarin APC ne. Saboda haka muna tabbatar masa da cewa ya ci taliyar ƙarshe. Kuma bi haulin lawa kuwati za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu sai mun yaƙe shi 2027, mun tabbatar da cewa mun sauke. Kuma saƙo muke so mu isarwa da duk wani ɗan takara wanda ma jagora zai ɗauko a gaba. In za a tsayar mana da ɗan takara mutum 1000, kuma mutum 1000 ɗin nan su bijire wa jagora, to kuma a shirye muke da a ɗauko mutum 1000 ɗin nan a sa wannan ya ci amana ya tafi shi ma, kuma za mu a ƙara ɗauko mana wani, kuma za mu ƙara zaɓa. Ba gudu babu ja da baya, Kwankwasiya yanzu muka fara, ba mu fara ba don mu daina. Saboda haka shi ya tafi, kuma muna mai tabbatar masa da cewa nan inda zai je masifar da take can ɗin ma tafi wacce ya bari a nan.
Bakinka alƙalinka.
Idan muka lula muka sake lulawa can jihar Katsina kuwa, jam'iyyar adawa ta ADC reshen jihar Katsina ne ta soki jam'iyyar APC mai mulki da rashin kyakkyawan shugabanci ga al'ummar da take mulka. Cewar tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Mustapha Inuwa a wurin taron matasan ADC can a jihar Katsina. Wakilin 'yar jarida da ke Katsina Husaini Bako ya halarci gangamin, ga kuma tsarabar da ya kawo mana.
Masu kan shanu Lagos, ku tambaye su wannan Kirsimatin suna can shanun an kasa saya. Ka sai shanu 800,000 a Caranci ko a Mai Aduwa ko a Sheme, ka kai ta Lagos an cewa 450,000. Me yasa an bari an shigo da shanu daga ƙasar waje, an shigo da shanu daga Kenya, daga South Africa, an shigo da ɗanyen nama daga ƙasar waje, ana shigo da masara daga ƙasar waje, ana shigowa da wake daga ƙasar waje, ana shigowa da alkama daga ƙasar waje. Ku je nan bode Mai Aduwa za su gaya muku, sai tirela 30 40 ta alkama ta zo ta wuce. Kun ga wannan mu ake kashewa, mu ake lalata, mu ake so mu ci gaba da zama almajirai 'yan ta'adda. Karatu da muke takama da shi ba a yi. Dukkanin ku da ku suka zo da karkara kun san ba a karatu a makarantun ku. Kuma wannan sakarcin da aka ce an yi da su ma fulan ke sha sakarci, za mu taron sakarci, kuma ba za mu gaji da faɗi ba, ba za mu daina faɗi ba. To ai kafin ma mu faɗi, shugaban minista na tsaro ya faɗa ya ce wannan abun sakarci ne. Mun magana an ce ko mu janye ko akwai mu kotu. To ina so a gane mu ba mu tsoron zuwa kotu. Abin da kawai sa za mu zuwa kotu a ce an kai mu dan mun yi sata ko dan mun yi fyaɗe ko dan wani abun a sha, amma dai dan mun faɗi gaskiya. To ai a bincika kila an manta a gwamnatin Ubangida shi wani wanda ya ce in janye magana ko a kai ni kotu, sai da muka shekarar 5 muna shari'a da shi, sai da aka canja alƙali biyar akan dole sai an Kulle ni, sai da aka kori kwamishinan shari'a akan dole sai an ga an kulle ni. Kuma wanda bai fita ruwa ba baya matsa warki. Mu alhamdulillahi mun yi mun gama lafiya. Kuma in dai an kasa abin da za a kai ni kotu a kai, sai dan na ce ana ɗiba kuɗi ana baban to karewa. Ai akwai abubuwan da ma suka yi wa muni, mu ma za mu zo mu faɗi tunda mun sani, mun san abin da ya faru. Ba wani abu ne ba mu boyayye don mun ce a gyara. Mu mun ɗauka ma mu muke son gwamnati, muke ci ta gyara, mu ke son gwamnatin da muke gaya mata gaskiya, ba 'yan fadanci ba. Ai ba mu kaɗai ke faɗa wannan magana ba. Kuma ji a tambayi mutanen yanzu, su da bayi ba su da bambanci wallahi, su da bayi ba su da bambanci mutanen wannan karkarar. Amma sai a ce to kotu an daɗe an daɗe. Amma a gane fa, shi wanda muka yi wancan shari'a da shi sai da ya dawo shi ma shiga kotun nan ko manta, kuma har yanzu tana rataye a wuyan shi, tunda wancan cewa an yafen ba wai lalle ai ta yafu ba. To ai hankali hir ɗinku, wallahi tallahi a hir ɗinku. A nan wurin ina so in amfani da wannan damar a madadin jam'iyyar ADC ta jihar Katsina, a madadin dukkan 'yan jam'iyyar ADC, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina so in sanar da ku cewa irin wannan taron a gobe ma akwai 'yan jam'iyyar Labour Party, ko da kyau na su 'yan party su waɗanda, amma dai kada su manta dukkan structure Labour Party ta jihar Katsina, tun daga ciyaman da shugabannin jiha da shugabannin ƙananan hukumai duka 34 ɗin nan, gobe za su haɗu a karɓe su, sun shigo cikin jam'iyyar ceto, jam'iyyar talaka ADC. A yanzu ɗin nan ma akwai wani bawan Allah, in chairman ya zo zai karɓe shi da mutanen da ya zo, zai karɓi mutanen da ya zo da shi, Alhaji Hamisu Matazu daga Sayaya, daga ward ɗaya kawai, ward ɗaya ta Matazu Local Government Sayaya, ya zo da mutum kusan 71 da suka bar jam'iyyar tsintsiya, jam'iyyar PDP, suka tafo wannan hidimar. In chairman ya zo jami'in shi zai karɓe su.
Idan muka dawo gida kuwa, duk dai dambarwar kasafin kuɗin bara a jihar Kaduna kan harkokin tsaro, inda aka samu sato kasa katsi tsakanin wasu magoya baya da 'yan ba ruwana. An jiyo Yariman Rigacikun ne, wato Suleiman Bello, ya dawo dandalin Bakinka Alƙalinka yana mayar da martani ga Mustapha Riwaya, wanda ya ce fa shi Yariman Rigacikun tantagaryen ɗan adawa ne kawai, shi yasa bai ga abin da gwamnan Kadunawa ya yi ba kan harkan tsaro. Don haka Yariman Rigacikun ya dawo da nashi ƙalubalen kamar haka.
Ya kamata su dinga bambance adawa da baƙin ciki da kuma faɗin gaskiya. Shi baƙin ciki wani abu ne da za a yi maka shi wanda baka da laifin komai, ana jayayya da ni'iman da Allah ya maka kenan. Shi kuma adawa ana sa maka ido ne akan mulki da kake gudanarwa ko wani ni'ima da Allah ya maka. Shi kuma faɗin gaskiya ana yin sa ne da wasu kurakurai da kai ko kuma yaudara da kake ma mutane, sai mutanen nan su nuna maka sun san me suke yi. So ya kamata, dan uwana, mu dinga gane wa'innan abubuwan guda uku, ba mu dinga soki burutsu ba. Dan kana ƙauna sai ka zama kuma baka jin tausayin al'umman da suke yankin ka. Kai ba kaman so zone 3 nan, halin da take ciki shine muke expecting ka gaya ma gwamnati gaskiya, ba ka zo dan wani na goro da za a baka kai kadai ba yasa kuma ka zo ka dinga faɗin abubuwan da ba su bane. So kaga kana ba da goyon bayan ita wannan zone ɗin da kake ciki ko da yaushe ta kasance a baya, ta dinga kuma komawa baya, maganar ci gaba ba za a taɓa samun shi ba saboda ku ba ku faɗin gaskiya. Yanzu misali, muna magana ne akan harkan tsaro, bari mu koma kan maudu'in mu. Muna magana ne akan harkan tsaro, kana magana za a buɗe garejin moto don a samu tsaro. Ni da kai ba sai mun tambaye kowa ba, me ya haɗa, me alakan buɗe garejin moto da tsaro? Ai akwai maganganun da in zaka faɗe shi ma sai ka natsu ka gane ma me maudu'in da ake kai. Okay, to fine, mu kaddara a naka fahimtar tunanin haka yake. To mu koma nan, ai maganar zuwa a buɗe muku garejin moto, ni na ɗauki gwamnatin jihar Kaduna ta mai da abin ma kaman wasan kwaikwayo ne, abin ya zama ma kaman drama ne. Saboda in haka kake ji, an zo mazaɓana, an zo ƙaramin hukuma na mazaɓana inda muka yi iyaka da Kwarau, tollgate kenan tsakanin Kwarau da Rigacikun ward. An zo an yi wannan abin da kake cewa za a zo a yi. Daga ranar da mai girma gwamna ya zo, mai girma gwamna Uba Sani ya zo, to date da nake magana da kai, babu ko tsohon moto ɗaya a wajen da sunan a ta zo ta relocating ta dawo kamar yadda ake magana za a ɗauko garejin kawo a maida shi a nan. Zuwa yau, daga ran da ya zo har zuwa yau ba a yi ba. To abin da ba a yi ba a can kuma ya aka ya ƙara bulla wani waje za a je a yi? Saboda wannan abin kawai gwamnati tana yin gwamnatin ta, tana gudanar da gwamnatin ta ne kamar wasan kwaikwayo. Mu as Far as our concern, wannan abu yana da alaka da wasan kwaikwayo. Abinda za a zo a gaya muku, a ɗauki hoto, a je a broadcasting, a gaya mu duniya daban, abinda kuma ake yi daban. Ina so dan jawo hankalinka, in kana da alaka da gwamnatin nan kai tsaye, ka bata shawara, duk abinda ta ce za ta yi, ta tsayu a kan shi ƙwaya ɗaya, a tabbatar da abin kafin a je na biyu. To shine ci gaba, shine kuma ka ƙaunace ta. Amma wannan propaganda kana yaudaranta ne, sai zaɓe ya zo a rasa inda kake. In fact, akwatin gidanka ma ba za ka iya kawo shi ba, talk less of a zo maganan ward ko a zo ƙaramin hukuma. Kuma wannan gwamnatin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke mai da ita baya, yaudaran kai da wanda suke kusa da ita suna mata ƙarya, kuma ba za ta bibiya abin ba. To don haka mu a wajen mu ma ba mu so ta bibiya, tunda in mun gaya mata abin yana zama ƙalubale tsakanin mu da ku. Mu muna tunanin in muku haka shine ƙauna, amma ba ku fahimta hakan ba. So for that, babu damuwa, ai lokaci alƙalin kowa ne. Allah ya kai mu.
Bakinka alƙalinka.
Mai sauraro, kana tare da 'yar data ne, wato 'yar jarida, rediyo kan TV, 'yar data da ke shafin kafafen sada zumunta na zamani, wato YouTube da Facebook da TikTok da kuma X wato Twitter da Instagram da WhatsApp da kuma Telegram. A ci gaba da bibiyan mu ta waɗannan shafukan wajen yin subscribing, liking da kuma sharing domin samun ingantattun labaran siyasa da ɗumi-ɗuminsu. Da haka ne kuma muke sallama da ku a yau, gobe kuma in Allah ya kai mu akwai jiƙaƙƙiya. Jinjina mai yawa ga waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, musamman abokan aikin nawa Salisu, shi ya taya ni tace shirin, sai kuma mai gayya mai aiki wato Binta Sa'idu, jagoran shirin. Ni kuma ma'aunin alƙalin bakin naku Harith Ishaq Mai Gula nake muku sallama da fatan alkhairi. Bakinka alƙalinka.